Za mu ci gaba da darasin wannan sura mai albarka, Suratul Hujurati. A wannan sura ita ce wacce take da ayoyi guda biyar wanda aka buɗe aka fara da ya ayyuhal lazina amanu, kuma ita ce take da ya ayyuhal lazina amanu guda biyar a cikin sura. To wannan sura tana karantar da muminai a halayya nagari. A na aya na biyu shi ma ya ayyuhal lazina amanu ne kamar yadda na farko ya fara. Ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zaɓaɓɓe annabin ƙarshen zamani, la tarfa'u, kada ku ɗaga muryanku, aswatakum, wato sautinku, fauka sautin nabi, sama da muryan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku yi haka nan. In kun zo kuna zaune a majalisi, ku nemi izini, kuna so ku gana. A Suratul Mujadala a kaɗan sai wannan ya ce ina so zan ganka, wannan ya ce ma manzan Allah ina so zan ganka. Sai Allah ya ce to bari mu jarrabe ku. Amma ayan yana cikin Ƙur'ani, amma an shafe hukuncin, amma ana karanta ayan a Suratul Mujadala. Da aka ce duk wanda zai gana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aje sadaka. Sayyidina Ali ya ce har ya faɗi adadin sadakan a daidai sura, ya ce wanda aka bayar. To da aka jira kwana ɗaya, kwana biyu, sai yawan masu wannan zai ja shi, wani kawai shi dai ya ja manzon Allah ba abin da zai faɗa ba, ya ɗan ja shi gefe a gan shi da ya gana da ma'aikin Allah. To da Allah ya saka sai suka daina, sai ya ce ashfaqatum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Wannan ayan ba a shafe shi ba, ma'ana ba a daina karanta shi ba, amma yana nan a cikin Alƙur'ani. Akwai surori a cikin Alƙur'ani, ayoyi da yawa wanda an shafe hukuncin amma karanta su ba a daina ba. A Suratul Nur shi ma akwai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ana karantawa amma an shafe hukuncin, amma ana karanta shi. To wannan sai Allah yake cewa kada ku yi haka nan. Wala tajharu lahu bil qawli, kada ku ɗaga kamar yadda kuke ɗagawa ma abokanan hiranku ko sa'anninku, ko ka san a cikin abokaninka aka yi magana inda ka ga dama. Amma in kana a musulunci, abinda ayi yake karantarwa, yana karantar da wanda ya girme ka in za ka yi magana akwai abin da ake kira adabul kalam. Idan yana magana sai ya yi full stop, sai ka karɓi magana. Haka mata idan za ta yi magana da mijinta, in mijinta yana magana ta yi shuru tana kallon shi, kuma kar ta yi shuru kallon reni ko kallo tana mishi harara, yana magana tana mishi haka. Kaga yana maganan amma tana mishi, me zuciyar shi zai bashi sako, tana rena shi. Amma yana magana ta yi haka, tana magana ya aje haka, ko kotu haka ake magana, haka gaban hakamaini, haka gaban limamai, haka gaban ko gaban daraktanka, ma'aikata wanda suke ƙarƙashin. In darakta ya kira zai yi sulhu ko zai ji maganan kowa, dole sai ka yi mishi wannan in ya gama. Haka ake magana a gaban sarki, haka ake magana a gaban gwamna, haka ake magana, ba a yi da hargowa. Babu wanda aka saka mishi zuciya guda biyu, yana jin wannan yana jin wannan, dole sai ya ji guda ɗaya kafin ya ji. To don haka Allah ya ce to kada ku yi haka nan, kada ku dinga ɗaga muryoyinku. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din an tahabata a'malukum. In kun yi haka zai bata muku ayyukanku, wa antum la tash'urun, alhalin ku ba ku sani ba. To lokacin da wannan aya ya sauka, da ayan farko fa'idan shi, ayan farko yana kaɗantar da fa'ida idan aka zo yin layya, ka bari a masallacin da ka je za ka yi, wato masallacin da ka je za ka yi idi, sai limami ya yanka ragon layya kafin ka dawo ka yanka, ko kuma ya ba da izini bai da kuɗin rago, ya ba da izini ya yi kuɗuba, ya ba da izini ya ce kowa ya je ya yanka ragon shi, sai je ya yanka. Da wannan ne suka ce fa'idan wannan aya na farko, Duk wanda ya layya kafin limamin da yake sallah a wajen shi ya riga shi yin layya, to layyan bata yi ba. Da wannan ne har yanzu fa'idan wannan aya, wata rana an zo layya, manzon Allah bai yanka abun layyan shi ba, cikin wani sahabai wani ya yanka akuya. Manzon Allah ya ce ka yanka nama, yanzu tunda an yi layya na yanka, ka je ka sake yanka wani daban in kana da shi, in baka da shi a jira gobe, in baka da shi a jira jibi, in baka da shi rana ta uku, la yukallifu Allahu nafsan, sai wani shekara ga mai dogon, ga mai nisan kwana. To wannan aya, fa'idan aya na biyu kuma abin da yake karantarwa, yana karantar da fa'ida cewa ko a yanzu idan ana karanta hadisi, haddasana, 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 za a yi maganan hadisi, sai ka je kana surutu, ko ka je kana hargola, ko kana wato ihu irin walghaw fihi, ko ka je ka dinga ɗauke ma mutane hankali, kamar yadda in manzon Allah ana saukar mishi da wahayi, Nana Aisha ta ce in ana saukar mishi da wahayi zan ga yayi shiru, zan ga jikin shi kamar yana makyarkyata, sai mu shiru mu nutsu, sai mu jira, sai a bamu labari. Sayyidina Umar ya ce wata rana na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana saukar mishi da ayoyi 10 na suratul mu'minun, ya ce mun ji wani abu kaman kukan zuma, ya zo yana yi kaman kukan zuma, muna jin abun. Can sai muka ga manzon Allah ya shiru, can sai manzon Allah ya ce Allah ya azurta ni da ayoyi, ma'ana Allah ya saukar mini da ayoyi guda 10 na suratul mu'minun, sai karanta qad aflahal mu'minun har zuwa ayoyi 10. To don haka wannan aya na biyun fa'idan shi, in mace tana magana da mijinta kada ta ɗaga murya sama da muryar mijinta, kuma idan mijinta yana magana ta bar shi ya aje magana, in ya ƙare sannan sai ta yi magana. Wannan yana nuna ladabi, kuma yana nunawa ta san mijinta ya fita. Haka Allah ya sa da zaran an miki aure, mijinkin nan ya fi kowa a gare ki, shi da za ta karɓi umarni daga wajen shi. Wannan fa'idan wannan aya. Sai aya na ƙarshe, na uku. Innal ladhina yaghubbuna, Allah ya ce lalle waɗanda suke rimtse sautotinsu, aswatahum, suke kame muryansu in sun zo majalisar manzon Allah suna ladabi, zaka ga su sun yi shiru inda Rasulullahi, wajen ma'aikin Allah. Ula'ika, waɗannan mutane, ula'ika allazi namtahana Allahu qulubahum, Allah ya ce su an jarrabe zukatansu littaqwa, da bin dokokin Allah. Lahum, suna da wani iri a gare su, maghfiratun, wani irin gafara, wa ajarun, da wani irin lada, azimun, mai girma. Duk wanda ya zama yana kame muryan shi ana karanta hadisi, ko yana kame muryan shi ana karanta, amma dai in Qur'ani ne shi na wannan hadisi in ana karantawa ko manzon Allah yana magana, in ka yi surutu aikinka zai ɓaci ne, in ka yi umra zai ɓaci baka sani ba, in ka yi ƙiyamun laili zai ɓaci baka sani ba, in ka yi sadaka zai ɓaci baka sani ba, in ka yi kyauta, sadar da zumunci, ladan zai ɓaci baka sani ba, in ka girmama iyayenka, ladan da aka baka zai ɓaci baka sani ba, in ka ciyar da iyalanka, ladan da aka baka, ladan za a goge baka sani ba. Shine an tahabata amalukum wa antum la tash'uruna, alhalin baku sani ba. To wannan shine abin da fa'idin da yake karantarwa. Amma wannan aya na biyu, na uku da yace to in kun yi haka kuna da wani irin lada, ladan nan wato yana da girma babu iyaka. To don haka an ce da wannan aya ya sauka, akwai wani sahabi, shi Allah ya halicce shi ne, in yana raɗa muryan shi zaka ji shi, in yana raɗa muryan shi har kowa yana ji. Amma in kuma zai yi magana da ƙarfi kuma zaka ji shi kaman loudspeaker a foja. To don haka za mu.